Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Daga wannan bidiyo na Professor Ibrahim Makari. To gaskiya ya babban magana wadda take ya kamata musulmai su fahimce shi game da rayuwarmu. Don saboda abin da ke shafar mu ya fito ne daga wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi bayani na shekara 23 na rayuwarsa, kuma ban yi tsammani za a fahimci abin da yake nufi ba, ko kuma akan yaƙini, tunda ba a san tarihi ba. Na farko dai shine lokacin da Sayyidina Abubakar zai shiga Makka bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an fara yi mashi wahayi. Sai aka ce mashi abokinka ya ce shi annabi ne. Sai ya ce a'a, in dai ya fiɗi da bakinsa to ni kuma na yi imani, ba sai na gan shi ba. Kun gani ko? Sai na biyu, Hamza ibn Abdul Muttalib ya zo zai tafi gidan shi, sai ya tsaya ɗakin Ka'aba ya ji ana wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai fita ba sai da ya faɗa da su. To idan kuka san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, suna ma kyama a ce sun maimaita magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato suka ɗauki abin kamar wulakanci, wato baka yadda ba. To shine in da kun lura da shi professor kamar zai yi kuka. Don saboda gaskiya ni in aka ce mani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato jikina takura yake, ina jira in ji me yace in aikata in aikata. To haka rayuwar sahabbai suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka yaƙin Uhud, ai suna cewa manzon Allah ya mutu, ya hana su su ba su amsa. Amma Umar ibn Khattab bai yarda ba, ya ba su amsa, ya ce yana da rai, ƙarya ka kuke yi. So in kuka ji kuka ɗauki rayuwar shi, sahabbai ba su yadda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu wanda yake za a kawo ƙyama a cikin shi ko kuma rashin yadda. To gaskiya ina jin tausan ku. Batun da na raba abin yaƙi, ina tsammani yaƙin Khaibar ne aka yi wannan abu, ya ba waɗansu a kan su manyan sahabban don saboda sun shiga addinin musulunci ba da daɗewa ba. To shine nake cewa ina jin tausan ku ƴan uwana musulmi. Sannan kuma na ƙarshen maganar da ya yi game da na ce abin da muke ciki, wato wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne daga farkon lokaci, na cewa abu zai bi danyar danyar har ƙarshe. Su ne lokacin da kiristocin Najaran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 9, su 60 aka ce suka zo. To da za su koma sai suka ce ma junansu, gaskiya wannan fa shine fa wanda aka aiko, yana cikin littafinmu. Idan za mu yi imani, mu yi imani da shi. Idan kuma ba za mu yi ba, to mu ƙyale shi, kada mu ce abin da ya kawo ba gaskiya ne ba. To kun gani kenan addinin nan ba naku ne ba ku masu ikirari cewa ku musulmai ne, na kowa da kowa ne. Don saboda haka ba a cewa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rauni. Magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni ne ka aikata in kana iya aikatawa, sai ka shiru da bakinka. In uwana musulmi, wannan ba ƙaramin wato wa'azi ne ya mana ba, amma ba wanda zai fahimce shi sai mai ilimi. Assalamu alaikum.